Har ila yau dai muna cikin wannan gari na Maraban Nyanya, kamar yadda kuka sani a kowane lokaci kuna jin mu da 'yan dambe daban-daban, da manya da matasa da ƙananan ƙananan 'yan dambe, kowanne muna tattaunawa da shi a wannan fage namu na tattauna interview. Da farko kafin in ce komai, yau za ku ji ni da wato shaƙe wanda ya tashi ya juya ya karkaɗa ya koma garkuwar dunan bata je mu ba. To tunda Allah ya sa yi wannan juyin, dama nake cewa za mu tattauna da shi, ba mu samu lokaci ba. Yau gashi za mu tattauna da shi a cikin wannan gari na Maraba. Da farko ka yi wa masu saurare sallama, a gaisa da sunanka na gaskiya ka gaya mana.
Assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka ɗaga murya, na'am. Wa alaikum salam.
To fatan ina ma kowa fatan alkhairi dai.
Sunanka na gaskiya?
Umar.
Umar. Umar, a ina aka haife ka?
Kaduna.
A Kaduna aka haife ka. Umar, ka taso a ɓangaren Gurmaɗa. Haka ne? Me ya baka sha'awa da farko wanda ka shiga Gurmaɗa haka abun nan? An ga da yawa wasu ana cewa za ka ga 'yan Gurmaɗa a jihar Kebbi suke ko Sokoto ko yanayin dai haka akasancin haka. Amma ga shi ka ce a Kaduna aka haife ka, kuma da a farko mun ganka a Gurmaɗa. Me ya baka sha'awa da shiga Gurmaɗa?
Gaskiya ni dai na dai taso dai na ga dai ana dambe. Kuma dai Gurmaɗa dai ya ban sha'awa da farko.
Saboda ƙoƙarin da kaga suna yi ko kuma me?
Gaskiya. Saboda dai irin ƙoƙarin da na ga suna yi, sai na dai taso ina dambe a cikinsu. Har ta kai ta kawo ga wani mutumi ya kira ni.
To.
Ya ce yana so in dawo ɓangare kaza. To sai na ce mai ɗan bari in ɗan yi shawara dai da wanda nake tare da su. Da kuma sauran mutane. Sai ya ce to, sai na yi shawara da kowa, kowa ya bani goyon baya. Ya ce to aka lamarin yake tunda kuɗi na fito nema kuma na yi shawara dai da mutane dai haka da masu gidaje na. Suka ce dai in ansa, kuma da na gaya wa maigidana cewa ga abin da ya faru, wani mutumi dai ya same ni ya ce zai bani kuɗin fili. Kawai na gaya wa maigidana, shi kuma maigidana ya ce to Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Abin da ya sa kenan.
Abin da ya sa ka bar Gurmaɗa ka koma ɓangaren kudu kenan.
Gaskiya ne.
To da ka koma kuma ɓangaren kudu, sai gashi inda kuke na ga kana fafata wasa da yawa da 'yan Gurmaɗa. Yawan kama su da kuke yin wasan dambe kuke duk dai dama da wasa ne. Babu dama baka jin akwai wata abota wacce take hana ka, misali ka je ka ce tunda da ka zauna a cikin su ka ƙi ka kama su dambe?
Gaskiya ne wannan. Akwai wanda dai muke abota da su gaskiya da dama. Wasu dai har gidan iyayensu mun je. Amma akwai wanda muna dambe da su, akwai wanda ba ma dambe da su. Abin da ya sa nake dambe da su, kada a ce yau na bar ɓangaren su kuma bana dambe da su. Abin da ya sa kenan da na fito nake zuwa cikin su in kama dambe. Wa'inda ba ma abota da su dama. Su nake zuwa dai in kama muyi dambe da su. Sabida kar a ce na bar waje ko na zo bana dambe da su, kowa muna mutunci da shi, shi yasa kawai abin da ya sa muke dambe da su.
Gaskiya ne. To ran nan an ga ka kama dambe da kai da wa ka kama, Bahagon Alkawoji ne ko Autan na Aisha ne? A cikin su.
Bahagon Alkawoji.
Bahagon Alkawoji ne, amma kuma da yawa an ga ka kasa tsayawa. An ce idan ya bi ka za ka zunduma da gudu har bayan igiya. Ya bi ka an kai, akwai wani ɗan kallo ma wanda ya yo comment yake cewa ka fita kai sau 15. Yaya wannan kasa tsayawar da kai, me kake tunani ne? Hannunsa ne ba kyau ko yaya?
A kawai dai wasa ne ya zo da haka. Amma in Allah ya yarda next time ai za mu yi wasa da shi. Kawai dai wasan dai ta zo da haka ne.
Kun taɓa yin wasa da shi ko wannan ne wasan ku na farko?
A mun yi wasa da shi ya ci 10. Wannan ne wasan mu dai na ƙarshe, har yanzu dai ba muyi ba, amma in Allah ya yarda.
Ya taɓa bige ka?
Bai taɓa bige ni ba.
To tsoro kake kai ya bige ka kenan?
A ba wai tsoro nake kar ya bige ni ba. To tun daga manyan mu nan ba sa tuɓewa. Abin da ya sa ma nake baya dambe kenan, ga manya a gida ba sa tuɓewa su baya dambe. Shi yasa ga in an haɗa mu.
Kai kuma kana ganin kana baƙin ciki ga mutum ya tuɓe yana kewaye kai an ce an rasa mai kama shi.
Gaskiya ne.
To shine kuma wannan zuciyar take cewa kai kuma kawai gwanda kowaye ma ka kama shi.
Gaskiya ne.
To idan kuma ka kama shi shine ina ji kake ba mu san me ka hango ba, aka ce kana ta kuna ta kewaye kewaye da shi kamar sa ne da mai igiya wanda zai kama, aka ce ka kasa tsayawa. To bayan shi akwai autan na Aisha wanda ana tunanin a ran nan ma mun ga aka je kana takura masa lalle lalle ka fito ku dambe, kana ca ku dambe. To shi baka jin tsoron sa?
A ba shi wannan ai ko mace mai ciki ta fi shi. Ya bige ni ba bai bige ni ba, amma wannan duk na fito ina fatan ya bani dambe amma baya taɓa bani dambe.
Ai na bige ka a nan gidan?
A nan gidan.
Eh, kuma yanzu kana so baka fansa ne ya hana ka?
Ina so ya bani fansa amma ya hana ni.
To baka ganin ya raina damben ka ne, yana ganin kuma an ƙara yi bige ka zai shi yasa?
Ni da ya bige ni ma shi dai na raina damben shi. Ni na riga na raina damben shi gaba ɗaya.
To ka ce barin bige kan da yayi baka san ma haka yake ba, shi na ya bige ka kenan.
Wallahi. Amma ni na raina damben shi.
Yanzu ka yi karatu dai akan dambensa kenan.
Gaskiya.
Kana tunanin idan ka dawo zaka iya samun fansa akan kisan da ya ma?
Gaskiya ne wannan.
To banda shi a Guramaɗa, su waye kake misali san yanzu ke dambe da su?
A ni gaskiya ba zan ce ga wanda nake son ya dambe da su ba. Ni dai in na tuɓe na gado. Duk wanda ya kama ni ba shi dambe nake. Har yau kuma ni tunda na bar Gurmaɗa duk wanda ya kama ni ban taɓa cewa ba zan yi ba. Dan da ina cewa ba zan yi ba da rabibina za su dinga yi. Abin da ya sa kenan.
To ɓangaren Jamus fa, an ga baka fiye kama su ba, me yake faruwa?
A ɓangaren Jamus abin da ya sa to ba jamawa ne a gidan sosai. Shi ya sa ba mun fiye kama su
Ko kuma ka ce dai akwai jamawa amma sun ma girma, kamar su ɗan Aliyu, su ɗan Yalan Arewa. Duk sun ma girma wannan?
A sun min girma kuma eh gaban su na taso. Su ɗan Aliyu kaga ko bai kamata a ce wai na ji na yi sauri wai na je Gaskiya ne.
ka kama su ba.
Shi ya sa.
To 'yan sesa sesa dai na ƙasa na ƙasa kenan.
Gaskiya ne wannan.
To shagon Dunan bata je mu ba, lokacin da ka koma kudu wannan sunan kai ka zaɓa ko raɗa ma akai?
Gaskiya ne wallahi samun aka yi. Amma ni sunan ina son shi tunda wanda suka kira ni suka ce ga abin da suke so in musu, ga abin da suke so in musu, shine na ce musu to Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Shine na ce musu to a sa mun suna.
To yanzu da ka dawo ɓangaren kudu wanda ka amsa sunanka a Dunan bata je mu ba, daga dawowarka za ka iya lissafa kisan da kai kana ɓangaren kudu?
Gaskiya ba zan iya lissafa kisan da ya ba. Daga dawowa na dai kudu an mun kisa kusan huɗu ne zan ce.
Aka yi maka?
Wanda ban ji daɗi ba.
Eh, kamar da wanne da wanne?
Kamar wani bahago ana ce mai bahagon Jamilun Mungi. Sai bahagon Autan Mamman ɗin nan. Amma shi bahagon Autan Mamman ɗin nan shi ma na rama. Amma sai bahagon Jamilun Bangin nan ne ban rama ba. Amma ni ma na yi kisa zan iya kimanin ko shida haka ko bakwai.
Daga dawowarka kudu?
Eh, a nan garin dai da na zo.
Amma nan garin.
Nan
A cikin garin akwai wani babba wanda ɗan tashe ne wanda ka bige shi a cikin wannan, ko kuma dai duk kawai a cikin abokanan damben ku ne?
A cikin dai abokan damben mu ne. Samu na bige.
To yanzu wa kake hari a 'yan tashen nan wanda kake so yanzu muga ka zo ka kwandale a ƙasa wanda za a abin nan?
Gaskiya ni yanzu ba wanda ke gabana in ba Autan na Aishan nan ba. Ni dai tunda ya bige ni sau biyu amma ni ma ina so.
Kisa biyu ma yi ma?
Kisa biyu ya mun.
A to kaga da alama dai ina ganin ya rera wasan naka ne shi yasa.
Ba haka ba ne. Ba raina wasa ba ne.
To yaya ne?
Amma dambe ne bayan da bata kayawa ko in ce bayan da bata zuwa. Ni ma ina iya samun sa'a in buge shi.
Haka ne.
Ni ma ina iya samun sa'a ya buge ni. Ko da za a iya cewa ba ƙarya lokaci. Ba ƙarya. Ba ƙarya da lokaci kai zan ce ko.
Haka ne.
Lokaci yake. Bai kamata wai a ce wai ina yawan takura mai ba, shi yasa kawai na ƙyale shi.
Ok, dama a tsarin abin in mutum yana lokaci aka fiye takura masa, to kaga za ka je a daidai kenan ko?
Gaskiya.
Ba a matsa mai lokaci.
Gaskiya ne, dan ranar Lahadi ma har marin shi na yi. Na mare shi, na naushe shi, na ce ya bani dambe.
Saboda a burin ka ya baka dai damben.
Burina ya bani dambe, ya ƙi bani dambe. Masu gidajen suka kira suka hana shi, ya ƙi bani dambe kuma.
To.
Kuma har yau bai bani dambe ba.
To da yana kai ka ji a ranka?
Gaskiya ban ji daɗi ba tunda ya buge ni.
To yanzu me fatan ka da iyayen gidanka?
To fata zan ce Allah, ina ma fata kowa fatan alkhairi da kuma masoyan mu masu mana alheri. Allah ya ba kowa zaman lafiya, alherin da suke mana godiya muke bisa 100%.
To masu kallon mu dai, alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo muke kawo muku wannan tattaunawa tsakaninmu da yaran 'yan dambe da kuma matasa da kuma manya-manya a koda yaushe. Kamar dai yadda nake ƙara gaya muku, kuna tare da Al'ummar Mu TV wacce ta taso tun daga jihar Kano, wato ta yi tattaki har garin jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya, don ta kawo muku wannan program. Da kuma ni da na gabatar da wannan aiki, ni Musbahu Kano YouTube, nake cewa da kowa da kowa muna kowa fatan alkhairi. Me fatan ka da wannan gidan talabijin namu na Al'ummar Mu TV?
A ina mai fatan alkhairi. Dama ina son yi fira, sai yau kawai na samu da aka samu dama aka kira ni na yi magana. To ina musu fatan alkhairi kuma godiya.
To alhamdulillahi, kada ku manta ina ƙara gaya muku, ni Musbahu Kano muna yin POP da screening da fenti. Alhamdulillahi, wasu da yawa sun sani mun haɗu da su a garuruwa wanda muke zuwa muke gudanar da wannan aiki idan an ba mu, insha Allahu rabbi, da ni da yara na gabaki ɗaya wanda muke zuwa muke yi, da kuma ɓangaren sana'a wanda muke sai da shaddodi da takalma da duk abin da kuke so na ɓangaren haka, da na takalman yara da na manya da kuma shaddodi da yadika. Idan kuna so za ku iya nema na a wannan lamba kamar yadda kuka sani nake ƙara gaya muku, 070 44 92 59 83. Yawwa, wannan ita ce lambar WhatsApp ɗina da nake yi. In kuka neme ni, in Allah da ko da kuka yi magana da ni ta WhatsApp, za mu saito muku inda za ku ringa samun wasanninmu a kan kari in Allah ya so ya da. Ku ci gaba da biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a madadin Al'ummar Mu TV da ke jihar Kano. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, wato a garkuwar Duna, mun gode.